Kai, Tanimu.
Ha? Mai gida fita za ka yi? Ta. Ah, haba mala. Kai sallama mana.
Haba.
Haba.
Allah.
Ha?
Ah.
Alai Sunusi.
Yalla bai. Assalamu alaikum, sanda zuwa. Yalla bai.
Alai Sunusi.
Sanda zuwa.
Ya aiki?
Lafiya kalau yalla bai.
Masha Allah. Wannan na ce sun kira ka kuwa?
A'a, ina da ta zaman jiran kiran nasu har yanzu.
Ok, to na zo ne dama don mu samu mu ɗan tattauna, mu yi plan ɗin yanda in sun kirawo ka yanda za mu same su.
Eh, wannan kuma yana da kyau. Ni da yalla bai ina da shawara. Gani na yi idan suka kira za mu tafi, sai in sanar da kai sai ka zo. Idan ka zo sai ka shiga. Lokacin da muka kafin mu ƙarasa inda suke, in ya so sai ka sauka. Dabara ku ta ma'aikata kai ka sanya ya kamata ka yi, sai ka shirya ko kuwa?
Alai Sunusi ke da ai ni kuma kamar ba wannan tunanin da ya zo min ba.
Ko?
Eh, tunanin da ya zo mini wato kamata yi in shiga cikin boot ɗinka idan za mu tafi in kwanta.
Boot yalla bai?
Ƙwarai kuwa. Dan buɗe min ma yanzu Allah dan gwada yanda zai karɓe ni san yanda zan rinka numfashi a ciki ba tare da na samu matsala.
A ba yalla bai. A ba ranka girman yalla bai ya wuce but. Abu da yalla bai?
To ba aiki, ai aiki ne fa.
A yalla bai na.
A da Allah sun zala buɗe min da Allah.
A yalla bai.
Mai gida. Da Allah tun da ya matsa buɗe burka sashi da Allah. Ka ce a'a ya ce a'a.
Da Allah yi mana shiru. Yalla bai.
Na'am.
Ba zancen shiga but ba ne ba. Ko da yake yanzu ma ina da dan wani uzuri kamata yi idan na je na dawo in ya so mun karasa.
Okay, to shikenan.
Eh, ina ganin hakan zai fi.
Amma dai na so shiga buɗin na amma ba wani abu.
To shikenan yalla bai ai.
Yawa sai ka dawo.
Har kawai kai da kanka yana ka sauke ka ce sai ka shiga but. Haba mala. Da girman ka.
Na lura baka gane mutane ko?
Sai ka ce mun na jiya ne. Ta ba da kayan sarki ba ne. Allah tsare. To mai gida. Allah tsare.
Ɗazu kafin na fito daga gida baba yake min faɗa akan maganar. Amma na faɗa mai cewa ta ƙaƙa za a yi mu yi sanadiyar ɓatan wani.
Amma dole mu san yadda za mu, saboda ka san mutanen nan talala suke so su mana. Saboda bibiyan mu suke yi.
Gaskiya ne.
To amma dole fa mu san yadda za mu, saboda ka riga ka san muna cikin kes ɗin nan tsindin.
To ai yadda za mu yi dole sai mun haɗu da Khadija.
To ka je gidansu mana.
Ka san ni yanzu ba wani shiri nake yi da babarta ba tun kafin auren Khadija.
Gaskiya ne babu zancen zuwa gidansu. To amma ka neme ta a waya mana.
Ta faɗa min cewa maganar ba ta waya ba ce.
To amma ina ASP Muktar?
Na haɗu da ASP Muktar. Na haskaka mashi yadda abin yake. To amma sai yake nuna mani kamar bai aminta da abin ba. Amma da na san cewa zai bi maganar.
Gaskiya ne, in dai har mutanen nan da gaske suke yi sun yi garkuwa da wannan yarinyar, to da tuni sun faɗi abin da za a yi. Domin ko lokaci ƙurewa yake, tuntuni da sun faɗi abin da ya kamata a yi, an wuce wurin.
Gaskiya ne maganar da ka faɗa. To amma akwai wani abu guda.
Menene?
Na san cewa insha Allah yau da gobe gaskiya za ta yi halinta.
Watan kana nufin idan kere na yawo,
Zabo na yau wata rana za a haɗe.
kuma ka ga ma yanzu malafar ta sauka. To amma mu koma ta baya, saboda inda muka biyo ya kamata mu canja hanya.
To mu je mana.
Mu kanmu ai.
Muntari, wai Sunusi yake zargin Khadija don ta ɗaukar mashi uwa ta ɗaukar mashi kuɗi shine har ya sallame ta bayan yarinyar nan ba irin rantsuwar da bata yi ba. Ta gaya mishi cewa ita bata ɗauki kuɗin nan ba, amma har yanzu yake zargin ta.
To ai mama, ai ce aka yi zargi ake. Shi kuma zargi ba yaƙi ne yake bayarwa ko a ce an tabbatar da mutum ya aikata wannan laifi ba. So idan aka bincika bincike shi zai tabbatar da wanda ake zargi ya fita daga cikin zargi ko ya sake tabbato akan zargin da ake.
Ni ina ganin ɓarayi za su iya ɗaukan wannan daman su shiga gidan su yi musu sata.
To mama, ni ma na yi wannan tunanin kuma tun ranar da aka ce Bara'atu an neme ta an rasa. Daga Sunusi har ita Khadija babu wanda yake zama sosai a cikin wannan gida nasu. Kuma gashi a sabuwar unguwa suke. To, na kira Sunusi na ba shi shawarar cewar ba haka ake ba tun daga wani kes muna kansa kuma ga wannan abin ya ɗauko mana zai zo ya gwalgwala mana abubuwa, ya yi haƙuri ya mai da ita ɗakinta. In ya so idan komai ya wuce ruwansa ne, in ta tabbata ita ce to in sakinta zai ba wanda ya sai hana shi, In ba Allah ba. To kin san mutum ka ba shawara sai abin da Allah ya. Ni mama, tunda na zo nake son tambaye ki. A cikin mutanen da suke zuwa suke miki ta'aziyya, a da Allah babu wani mutum wanda ko wata dan yi wani lafazi wanda zai taimaka wa 'yan sanda?
A'a, babu.
Kai. Duk 'yan sandanmu kowa Allah Allah yake ga an samu damar da za a gano gaskiyar wannan al'amari domin a huta.
Hajiya, ni fa Sanusi ya dame ni. Sai tura min text yake yi, yana ta damuna a waya.
To, ke ba ma ki da kunya Khadija. Har ki dubi tsabar ido na ki bin zancen Sunusi? Au, yanzu kina so ki ce mun so kike ki koma kenan. Kin manta cin mutuncin da mahaifiyarsa ta miki, a gaban ta aka ci mutuncin ki aka koro ki. Bata biyo sawu ba. Kai turba ki zuciyata.
A'a, ba haka ba ne Hajiya. Na zo na faɗa miki ne don kar magana ya je ya dawo. Ya shigo kunnen ki ki ji. Ki ce ban zo na faɗa miki ba, shi yasa na zo na faɗa miki.
Kin ga, wallahi kika sake kawo maganar Sunusi ranki zai ɓaci a cikin gidan nan. Za ki gaya min da ya kawai so kike ki koma gidan mijinki a tagaice. To maza ki tashi ki bace ki bani guri.
Shuka kairan makau da shar.
Ina jin ka.
Hajiya, ina so in dawo da Khadija ne.
Ka dawo da Khadija? To ta dawo da kuɗin ne?
A'a, ba ta dawo da kuɗi ba. Kuma kuɗin ni ba kuɗin ba ne damuwata. Idan zancen kuɗi ne ma na yafi. Kawai dai ina so in dawo da ita ne.
Ka yafa kuɗin? Ta dawo cikin gidan naka? Da wani ido kake so jama'ar garin nan su kalle mu? Wato mun mata sheri kenan, mun mata yarfa, mun mata ƙazafi.
Hajiya, ni na gaya maki ba kuɗin ba ne damuwata. Ina so in dawo da Khadija ne domin in cika wani burina.
Wani buri? Wannan shi ko buri naka da kake so ya cika idan Khadija ta dawo gidanka wani irin buri ne? Gaya mun.
Ba yanzu ne zan sanar da ke ba. Amma akwai wasu matsaloli da nake so idan suka warware sai yanzu in same ki a hankali kwance sai in maki bayani.
Wani irin warwarewa kuma matsaloli? Dawowa Khadija gidanka ba tare da ta dawo da kuɗin nan ba. Kai Sanusi, ba na son wasa. Buɗe baki kai mun bayani dalla dalla. In ji dalilin dawowa Khadija gidanka.
A wallahi dan kuɗi ta ɗauki kuɗi Hajiya, ba sharri ba ƙage, ta ɗauki kuɗi.
To babu sharri ta ɗauki kuɗi kuma har kake da sauran sha'awar koma haka zauna da ita? Yanzu fa ka gama furta min cewa wani burin ka kake so ya cika, to wannan buri naka ko wani iri ne Sanusi?
Yanzu Hajiya, duk wani abu da zan faɗa maki ba za ki yadda ba. Saboda yanzu ranki a ɓace yake. Kuma ina so ki fahimce ni, da za ki fahimce ni ne sai in faɗa maki. To amma yanzu na san ba za ki fahimce ni ba. Amma lokacin da kika sauko zuciyarki ta sauka, sai yanzu in same ki sai in maki bayani.
Ai ba wani saukowa ni da zan yi yanzu nan kafin ka fita gidan nan za ka yi min cikakken bayani. Da manya-manyan baƙaƙe Sanusi kai. Faɗa min wai me ke faruwa ne?
Ba haka ba ne Hajiya. Amma dai kamar yadda na faɗa, idan kika sauko daga baya zan zo in yi maki bayani yadda za ki fahimce ni.
To tashi, tashi maza ka sa ƙafarka cikin takalmi ka bar gidan nan.
Kuma insha Allah za ki
Tashi. Kakka sake. Kakka sake ka dawo cikin gidan nan in ka tabbatar da cewa ba za ka zo min da gaskiyar tartidiyan magana ba. Aliran wa maridan wa aliman wa hayyan na shiga uku ni Saratu.
Bukar, abin da nake so da kai, mun gama wancan dillin, to sauran wannan sabo.
Sabo kuma?
Sabo.
Wane iri ne?
Gidan Sunusi nake so mu je saboda mu ɗauko wani abu.
Kai, lalle wannan babban dil ne cikin gidan Sunusi.
Kaga, idan ka san har ba za ka iya ba, to mu haƙura da shi saboda ba na san abin da za a samu matsala. Kana ji ko?
Ba wai matsala ba ce abin. Shiga gidan Sunusi ba ma gidan Sunusi ko gidan shugaban ƙasa ne zan iya shiga sa direct. Amma a tabbatar an ajiye mana kayan aiki.
Kai sanin kanka ka san ko ni waye. Ka bi ni ka rayu kaman zaki. Ka kunnan kan ɗan sassa maka.
Ina son ka abokina.
A'a, ai ni.
Tanimu.
Ha, na gida?
Kai hawan lokacin bacci gare ka?
A ba ka shi Ba bacci nake ba.
To zo.
Ha?
Gidan nan.
Eh.
Gabaki ɗaya ko ina duk wata ƙofa a rufe take. Kana ji?
To, eh.
Ina so. Na san kana ƙoƙari. Ka ƙara ƙoƙari akan wanda kake. Ka tsaurara tsaro akan duk wata ƙofa da take gidan nan da kewaye baki ɗaya. Amma yanzu na rufe ko ina. Ka ji abin da na faɗa?
To ai dama aiki na ne. Ai dama haka aiki na yake. Sai na kewaye ko ina. Haka ɗazu ma ina bakin gate ɗin nan. Wani ya zo min kayya kayya kayya. Alhaji na nace yana nan kana ciki. To dama so nake in bashi sako na to ko a buga masa waya ya ce a'a bai shi ma na dawo nace to je ka. Saboda ruwan barayi ne da shi ban yarda da shi ba.
To yanzu zan fita ba zan daɗe ba zan dawo. Zan je gidan Hajiya ne.
To shikenan ba komai nace Alhaji saboda karkace na yi shishigi ko azarbaɓi. Da wata ita tambaya zan yi.
To ina jin ka yi tambayar kamar.
Hajiya za ta dawo kuwa?
To aikin gama ya gama kenan.
Alhamdulillah.
Kar kai azarbaɓi?
Eh.
To ai kai ina ruwanka da zancen Hajiya?
Tana hanya ko? Eh?
Ka kula sai na dawo.
Alhaji ani nake da ruwa da ita. Kwana biyu ɗan taliyar da ake miƙa yin bakin gida yanzu ba a yi. Dole in tambayi Hajiya. A gida ba Hajiya ai kango ne. Wallahi kango ne. An haɗa gwari da aiki. Ai gadin ma ya dawo nan yau. Bismillahirrahmanirrahim.
Hello Khadija.
Abin da babarsa ta ce masa ba za ta shiga wannan maganan ba. Sai ya faɗi dalilin da ya sa ya kore ni zuwa gida.
To ya faɗa mata?
Ina? Ai ya rasa me zai ce mata.
A tsaya. Ina kika samu wannan labarin?
Ai da kansa ya mun text ɗazun akan cewa zai koma gurin mahaifiyar tasa ya lallaɓa ta.
To ke kuma me kika ce da shi?
Ai ba wani amsan da zan bashi. Dan shi ba muradina ba ne.
Harkar taku ce, ba wanda ya san inda ta dosa.
Matsala ta da ke kenan. Baki san wani abin da ke damuna ba. Wallahi duk hankali na a tashi. Rashin ganin Bara'atu. Wallahi da an samu ganinta, da komai ya warware yanzu.
Sai ku nemo ta.
Ramatu za a ganta insha Allah. Ina buƙatar shawararki. Amma a gaskiya ni kam ba zan koma gidan Sunusi ba.
Eh, za a iya yi, matakar ta zama dole. Idan ko ba dole ba ne, ki rabu da shi. Kar ya ce kin yaudare shi. Iya abin da zan iya faɗa kenan. Kin san mata da miji ba a shiga tsakaninku. Kar mutum ya shiga a ƙarshe ya zo ya ji kunya.
Ƙawata ke da abin dariya baya ƙarewa. Shikenan, na gode ƙawata. Sai an jima.
Wato ofisa, ina ga tunda duk ka gama tattara wasu bayanai wanda za su baka damar tuhumar Bello da Khadija. Ina ganin ya kamata ka yi inviting ɗinsu.
Eh yalla bai, ina ganin ba ma su kaɗai ba. Har da Sunusi mijin Khadija. Shi amma Zan gayyace shi ne lokaci guda. Ita kuma da Khadija da Bello zan gayyace su su ma a tare.
Ok. To ya batun Nura, ko shi ka gama da shi?
Eh, ya danganta daga bayanan da na samu a wajen su Bello. Idan har sun gamsar da ni, to ina ganin ba sai na sake inviting ɗinsa ba.
To shi na ga Nuran ma an ɗan fi samun maganganu na gaskiya a tattare da shi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma na fi wani nazari, kaga mutanen da suke cewa bara tana hannunsu? Ni na ganin fa kawai 'yan damfara ne.
Eh, ko da ma su ne, ina ganin zan nemo su domin zan iya samun bayanan da za su ƙara taimakawa binciken.
To Allah dai ba mu sa'a.
Amin amin.